Muke gabatarwa da shugaban wannan ƙungiya da sauran shugabanni ɗaya daga cikin hazaƙuran 'yan agajinmu wanda ya yi bajinta da ƙwazo da imani da amana. Allah ya nufe shi da tsintar kuɗi sama da miliyan 100. Yana kan mashin ɗinsa ya ga jaka, jakar ta wata baiwa Allah ce wanda ta yi niyyar tafiya Dubai, ta zo ta yi bankwana da mahaifiyarta, ta je za ta shiga jirgi, aka ba ta labarin mahaifiyar nan fa ta daɗa rikicewa. Kafin ta iso Allah ya mata rasuwa. Sannan a wajen sauka mota ta yadda wannan jaka tata, wanda wannan bawan Allah ɗan agajinmu Muhammad Salisu Abdulmalik, aina huwa, shi ne Allah ya ƙaddare shi da tsintar wannan jaka. Ya buɗa ya ga wannan jaka, ya kai ta gida, ya ci gaba da sanarwa. Nan za ka tsaya ka kalli jama'a ko ka kalli shugaba iri. Ya ba da sanarwa, sanarwar da ya bayar ita tana ba da sanarwa, shi ma yana ba da sanarwa, har Allah ya ƙaddari dai suka haɗu, kuma ya yi mata bayani, ya ɗauko jaka, ta buɗe jaka ta ga yadda ta yadda ita haka ta ganta. To duka abin da ya shafi waɗannan abubuwa daloli ne da euro da kuɗin Dubai da dai sauransu. Aka yi ƙiyasinsu wajen miliyan 100 da wani abu. Bawan Allah nan bisa wasicin mamansa ko sisin kwabo bai ɓata ba, kuma sisin kwabo da ta ba shi kuɗi ya ƙi karɓa, ya ce ya yi don Allah. In taƙaita wa shugaba da sauran jama'a labari, sanadiyar wannan abu da ya yi wannan bawan Allah, ita wannan baiwa Allah baɗariƙiya ce wanda duk shekara sai ta kai shehunai Kaulaha, kuma ta ɗauki ɗawainiyarsu da dukkan abin da suke yi. Amma sanadiyar wannan da ta fara mai tambaya, ina zuwa a karmakallahu, don Allah ka yi haƙuri. Sanadiyar wannan abin da ya yi, ita da take ɗariƙa ko take baɗariƙiya mai ɗaukar nauyin shehinai zuwa Kaulaha, Allah cikin ikonsa tambayar farko da ta fara mai bisa jin daɗi, in ji kai ba ɗan izala ba ne? Ya ce ƙarewar izala ma sai ciro ID card. Ni ɗan agajin izala ne. Baiwa Allah nan ta ce a duniya ba wanda ta ƙi jini irin ɗan izala. Ga abin da take wa shehinai, tana kai su Kaulaha, amma yau gashi Allah ya haɗa ta da masoyin da yake santa, kuma har ta yadda irin wannan kuɗi ya tsinta kuma ya kawo mata, sisin kwabo bai yi ciwon kai ba. Ta ce a izalan ma tana da ainihin ƙiyayyar ta tsintsa ga Balalau da Malam Kabiru da Kabiru Gombe. To yau gashi ta haɗu da ‘ya'yansa. Don haka a takaicen takaitawa shugaba, wannan baiwa Allah ‘yar izala ce yanzu garariya garau, kayanka ne saboda wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi. A madadin majalisar mu ta agaji ta ƙasa baki ɗaya, mu majalisa labarin ya zo mana muna taro a Kano, mun yanke shawaran karrama wannan bawan Allah ta hannun shugaba ya miƙa masa karramawar da muka yi masa da kuma daɗa jawo hankalin shi da sauran 'yan uwa baki ɗaya da a yi koyi da abin da ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa albarka, ya kuma ja kwananmu bisa albarka, Ya ƙara mana imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Shugaba, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, a madadin directorate na agaji, wanda Director General Engineer Mustapha Imam Sitti, kamar yadda ya karanto mana wannan labari da wannan ƙoƙari da wannan ɗan agaji ya yi. Kun ga wannan ɗan agaji ya yi wa'azi, amma babu aya, babu hadisi. Ya yi wa'azi ne da kyakkyawan ɗabi'a da ya saurara kuma ya ɗauka daga Alƙur'anin da Sunna. Saboda haka, yawwa, saboda haka ya yi wa'azi ne da aiki da Alƙur'ani da Sunna, ba tare da ya karanto aya ko hadisi wurin wa'azin ba, sai dai ya ɗabbaka abin da ya karanto daga Alƙur'ani da Sunna. Saboda haka kyakkyawar ɗabi'arsa ya sa wannan mata ta zamanto ta gamsu da abin da ya yi bayan ta rasa dukiyanta mai yawa, kuma ta nema, sannan ta ɗauki tukuci ta bayar, amma ya ce ba zai karɓa ba, ya yi don Allah. To ya kai ɗan agaji, ya sunansa?
Salisu Abdulmalik Abdulhadi, na.
Salisu Abdulhadi Kankiya, daga ma Katsina yake.
Hadi Kankiya.
Saboda haka ga Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina kusa, ga sauran shugabanni, kowa yau ana girmama ka saboda wannan abin da ka yi saboda Allah. Wannan ya karantar da mu kowa ya yi aiki saboda Allah. Irin wannan karrama ka da aka yi a wannan rana, addu'ar da muke, Allah ya girmama ka fiye da wannan. Allah ya baka ikon yin aiki saboda shi, kuma ya ba mu ikon koyi da irin wannan ɗabi'a mai kyau da ka yi. Saboda haka a madadin wannan ƙungiya, a madadin daraktar na 'yan agaji, muna miƙa maka wannan girmamawa da fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Sannan bayan nan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya tana maka albishir da cewa in Allah ya yarda, duk wani kujeran hajji da ya faɗo aka ce an ba wa ƙungiya a wannan shekara, to kujeran nan za ta fara zuwa gare ka. Ya zamanto mun girmama ka saboda abin da kai saboda Allah, saboda kuma a ƙara koyi, in mutum ya yi abu saboda Allah, Allah maɗaukakin sarki zai buɗa mishi hanyar da baya tsammani. Wataƙila bai taɓa zuwa aikin hajji ba, da ya ɗauki kuɗin ya ɓoye, da ya gamu da fushin Allah subhanahu wataala, da ya gamu da abubuwa iri-iri, amma da ya don Allah, gashi yanzu kujerar hajji ya tabbata in Allah ya yarda. Saboda haka muna girmama ka da wannan, kuma muna miƙa maka wannan da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masha Allah. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Saboda haka mun gode, Allah ya sa.
Ya yi kyau. Na'am.
Shugaba, a madadin wannan majalisa tamu ta agaji ta ƙasa baki ɗaya, muna miƙa godiyanmu zuwa gare ka bisa kulawa.